Wato jama'a, Ali Suwaga ne ya zo ya miƙa wa masoya gaisuwa da ban godiya a bisa irin bayanin da na yi akan Wuliga wanda muka haɗu da shi a jihar Kano shekaru da dama da suka wuce, wanda na bada labarinsa, wato Wuliga Kiristan kenan, wanda na bada labarinsa kuma na buƙaci ina neman sa. Wallahi masoya, ba abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku, Allah ya tsare ku a duk inda kuke, Allah ya tsare ku daga sharrin mutum da na aljan gabaki ɗaya, Allah kuma ya cika muku burukanku na duniya gabaki ɗaya, musulmi da kirista. Jama'a, albishirin da zan muku ne shine Ali Suwaga ya haɗu da Wuliga jiya. Mun gaisa da shi sosai ta WhatsApp, mun yi hira da shi sosai, ya ji daɗi, yan uwansa sun ji daɗi, abokanansa sun ji daɗi, danginsa sun ji daɗi, yan garinsu sun ji daɗi, kai ahalin Wuliga, kai duk wanda yake zaune da Wuliga ya ji daɗin wannan bidiyon da na yi. Amma dukkansu, daga Wuliga har yan uwan nasa har danginsa har yan garinsu, ba su kai Ali Suwaga yin farin ciki da jin daɗin haɗuwa da Wuliga ba. Jama'a, zai mun hira da Wuliga. A cikin irin tattaunawan da muka yi da Wuliga, ya gaya min wasu abubuwan da suka ba sa mamaki akan wannan bidiyon da na yi. Ya ce a lokacin da na yi bidiyon, dama da daddare na yi bidiyon, misalin ƙarfe 3, itimis namu na nan kenan, lokacin yana bacci. Ya ce wallahi ko da safiya ta yi, ya ce bai ma tashi a bacci ba, abokanan wasu ne suka zo har gidansa, wasu abokanansa da mutane suka zo har gidan suka buga masa. Bayan ya tashi daga bacci, ya zo ya tadda mutane, ba wai mutum ɗaya ba, mai mutum biyu ba. Bayan sun ba sa labari kuma suka nuna masa bidiyon da na yi. Wuliga ba a nan ta tsaya ba, ya tashi ya ga kira a cikin wayansa lokacin da yake bacci, ya ga kiran waya ya fi a ƙirga, ya fi a ƙirga, wanda duk wanda ya maida masa to labarin da zai bashi kenan, irin bidiyon da na yi a kansa kenan. Wuliga da ya buɗe WhatsApp ɗinsa ya ga sako sama da 100 a wayarsa, wanda 'yan uwa ne na gurare daban-daban, da na cikin gida Kano, da na garinsu, da na gurare daban-daban, wanda suka dinga yi masa sharing ɗin bidiyon kuma suna bashi labarin abin da ya faru da wannan bidiyon. Abin da zai baku mamaki a nan, Wuliga ba wai a nan abin ya tsaya kaɗai ba. Wuliga ta kai ta kawo gurin aikinsa da ya je, dan ma Allah kaɗai san irin mutanen da suka dinga nuna masa wannan bidiyon. Wallahi jama'a, muna tura muku kira kuma kuna amsawa. Wannan shi yake nuna cewa abin da muke yi abu ne mai kyau, abin da muke yi sako ne mai kyau, kuma mutane sun yarda da mu kuma sun ba mu amana, kuma za mu riƙe amanar ku, kuma za mu tsare mutuncinmu, kuma za mu faɗi gaskiya, za mu tsaya akan gaskiyar mu duk inda muke. Wallahi na ji daɗin wannan abun. Wannan abun shi ya ƙara sawa na fara ma raina kaina, ina tunanin cewa ban kai ba. Yau gashi har ni ne zan yi sako duniya ta kara ɗaya cikin lokaci ɗaya, mutane su yi sharing, a yi comment, a yi waye. In na gaya muku dubunnan mutanen da suka ga bidiyon nan, sai kun yi mamaki. Wallahi ba abin da zan ce sai dai in gode muku, kuma sannan sai mu ci gaba da addu'a. Musulmi da Kiristan na Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne. In dai muna so arewacin Najeriya ya ginu, in muna so mu gina ƙasar mu kamar yadda muke ganin wasu ƙasashe suna ginuwa, na rantse da girman Allah sai mun haɗa kanmu, sai an ajiye ƙabilanci, sai an ajiye ƙabilanci na ƙabilancin yare, an ajiye aƙidanci na ɓangaren aƙida, na ɓangaren addini, an ajiye komai, an zo an tafi ɗaya kamar yadda muka ga sauran ƙasashe suna tafiya, ba ruwansu da wani abubuwa. Duk da an ce akwai saɓani, to saɓanin kar ya kai ya kawo, ya kai yau idan masifa za ta shafi ɗaya, ɗaya ce babu ruwansa. Duk shi yasa yau gashi nan da mu ɗin da su ɗin ba mai kwanciyar hankali a arewacin Najeriya. Wallahi uwa ɗaya uba ɗaya muke mu da su, kuma dole dole tunda Allah ya halicce mu a ƙasa ɗaya, ya halicce mu a guri ɗaya, wallahi sai mun tafi da su. Kuma dole dole sai taimakakkiya ta haɗa da mu, ko mu yi musu ko kuma su su yi mana. Wallahi da azum ba abin da zai ciyar da mu gaba irin haɗin kai. Saboda haka wannan abubuwan da ake ta yi, wani kiristan ne ko wani kaza, an ce arne wani kaza, wallahi duk mu daina sa. Wallahi jahilci ne, duk rashin yawon duniya ne, kuma duk rashin sanin ya kamata ne. Yau idan ka kisa ko kuma shi ya ƙika, idan masifar ta zo ba za ta barka ba, kuma shi ma ba za ta bar shi ba. Idan yaƙin ya zo, shi ba zai bar shi ba, kuma kai ma ba zai. Kuma idan aka zo duk ƙasar za a kashe, kuma ku ne a cikin ƙasar. To kun ga itimis kun sa yaranku da danginku a cikin masifa, a cikin bala'i. To dan Allah a kai zuciya nisa, a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma Ubangiji Allah ya fahimtar kowa akan aƙidarsa, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mana ƙasar mu da arewacin Najeriya mu, ya raba mu a cikin wannan, ya raba mu da wannan masifan da muke ciki. Wallahi na haɗu da Wuliga, kuma ni ma na yi hira da shi sosai. Wato daga yin wannan bidiyon da ne da Wuliga, ni kaina na amsa kiran waya Na wasu wallahi ban san iyaka ba, da wanda ba ban ma san inda zan samu lamba, ban ma san inda suka samu lamba na ba, sun min magana. Idan na duba DM kuma, wallahi an fi mutum 200, da wanda suke cewa sun san sa, da wanda za su ce anguwar mu ɗaya, garin mu ɗaya, gashi dai abubuwa daban-daban. Banda ɓangaren Facebook, banda ɓangaren DM na TikTok, banda ɓangaren WhatsApp da nake da shi, banda ɓangaren mutanen da suke ta mun magana akan wannan abubuwan. Wallahi na ji daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya kuma. To alhamdulillah jama'a, na tabbatar da cewa za ku tuna wannan hoton, musamman hoton Ibrahim Eja kenan, azzalumin Eja, wanda kwanakin baya ɗan yi bidiyo kusan guda uku akan cewa ana neman shi, ya yaudari wata hajiya sama da miliyan 20, wanda na yi bidiyo na ɗaya, na biyu, kuma cikin ikon Allah masoya ku na zo in yau godiya, musamman a bisa tura min bidiyoyi na da kuka yi ta yi. Yau Allah ya ba 'yan sandan Kano nasara, sun dafe shi. A yanzu haka Ibrahim yana Bompai ta Kano kenan, yana hannun 'yan sanda. Kuma kama Ibrahim da aka yi yana ɗaya daga cikin irin bidiyoyin da na yi da kuma irin sharing ɗin da kuka yi ta yi da kuma fuskar da hotonsa da muka yi ta turawa. Allah ya ba 'yan sandar Kano nasara, sun kama wannan azzalumin ejan wanda ya bai da aiki in banda yaudara. Kuma a bisa labaran da yake zuwa mana, an kama shi da fasfot sama da mutum 100, fasfot na sama da mutane 100 a hannunsa. A yanzu haka da yana Bompai a Kano. Kuma a labarin da yake zuwa mana, ita wannan hajiyar ba wai ta kaɗai ya zalunta ba, akwai mutane da yawa wanda ya yaudara, wanda ba su da aiki sai dai su je su yaudara, su karɓi kuɗin mutane, su gudu, su rufe wayoyinsu. To cikin ikon Allah, in dai muna raye, muna raye, kuma in dai har muna raye, irin wa'annan duk masu ejojin da suke yaudaran mutane, suke zalunta su, suke cewa za su yi musu aiki kuma su yi musu aiki su ci kuɗin su, to in dai har za a sanar mana, domin kuma za mu kafa mutum ba don komai ba, domin a samu nasarar kama shi. In ko ba a samu nasarar kama shi ba, to za mu yanke kasuwancinsa, saboda idan muka hoton mutum muka ce a kisa, mun tabbatar da cewa duk wata alaƙa, ba wai ta harkar eja kaɗai ba, duk wata alaƙa in dai ta harkar kasuwanci ne, mun tabbatar da cewa za a ja baya da su, saboda azzalumai ne. To na zo ne in mika jinjinar godiya a gare ku masoya, musamman yadda kuka tura min bidiyoyi na har Allah ya bani nasarar kama wannan azzalumin da shi da ɗan uwansa. A taƙaice dai shi yanzu Ibrahim din ya shiga hannu, kuma muna kyautata zaton cewa ƴan uwan nasa ma ya shiga hannu. Dama mu burin mu shi din, saboda shi ake ba kuɗin, kuma shi ne babban azzalumin. A yanzu haka yana Bompai ta Kano kenan. Saboda haka mun ji daɗi. Na zo in sara muku ne mu ci gaba da addu'a.